To fa a daidai lokacin da mutane suke cikin tsanani da wahala da ƙuncin rayuwa da tarin ƙalubale, yayin da wasu abincin da za su ci ma yake gagararsu, ba a maganar sutura da kayan more rayuwa. Ana tsaka da wannan matsanancin hali da ake ciki na ƙaƙa-ni-kayi, Hukumar Yaƙi da Cin Hanci a Jihar Kano ta gano wani katafaren sito wanda aka cika shi maƙil da tarin kayayyakin abinci. Kai ka ce ba a garin Kano ba, garin Kano da ya yi shura da mutanen kirki masu tarin nagarta da kyakkyawar zuciya, mutane masu matuƙar nuna so ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar ba a gari irin wannan ba a gano katafaren sito wanda aka cika shi maƙil da tarin kayayyakin abinci a daidai lokacin da mutane suke cikin tsitsi da halin ƙaƙa-ni-kayi da yunwa da fatara. Kuma mutane ku gane, ire-iren waɗannan wuraren ajiye kayayyakin kayan abinci suna da matuƙar tarin yawa a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Domin kuwa wasu daga cikin mutane sun kasa yarda da cewar wannan halin da ake ciki na ƙaƙa-ni-kayi ba mutanen da suke rayuwa a cikin Najeriya ba ne ba suka ƙirƙire shi, duba da cewar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya huwace dukkanin abin da ɗan adam zai buƙata a ƙasa ta Najeriya. Amma saboda wasu daga cikin mutane masu babbaƙar zuciya da mummunan hali da nuna halin ko-in-kula da irin matsi rayuwa da 'yan uwa talakawa suke ciki, su kawai kansu suke dubawa. Idan su sun ci sun ƙoshi da iyalansu, sun biya wa iyayensu buƙatunsu da dukkanin waɗanda nauyinsu ya rataya, ba su damu da sauke nauyin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaura musu ba. Domin kuwa duk lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azurta ka, arzikin da ya yi maka ba iya kanka ba ne ba kawai da iyalanka, har da sauran mutanen gari da waɗanda suke kewaye da kai. Amma da dama daga cikin mawadatanmu masu hannu da shuni suna mantawa da wannan umarni da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaura musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. To mutane da dama dai suna ƙara wannan hukuma ƙaimi da cewar su ci gaba da aikin su haiƙan, domin kuwa ire-iren waɗannan sito suna da tarin yawa a faɗin jihar Kano da kewayenta da ma dukkanin Najeriya. Domin kuwa a cewar mutane suna ganin idan har hukumar ta ci gaba da aikinta ka'in da na'in, ta tsaya ta yi aikinta tsakani da Allah, ta cire son zuciya, ta tsaya ta sa ido a kan ma'aikatanta, ta yi aikin da ya kamata, tabbas za a samu gagarumin sauyi a Najeriya. Dukkanin tsadar abinci da kayan masarufi da ake ciki za a samu gagarumin sauƙi. Duba da cewar sito ɗaya da aka gano a jihar Kano, an gano kayayyakin abinci masu tarin yawa waɗanda yawansu ya ba wa mutane mamaki. Domin kuwa tarin abincin da aka ɗauko a cikin ma'adanar da aka ɓoye abincin, ana ganin idan aka kai shi kasuwa za a ɗauka tsayin sati ɗaya ana hada-hadar kasuwancin kayayyakin abincin da aka ɓoye. Kuma wannan sito da aka bankaɗo sirrinsa akwai ire-irensu da dama wanda in aka ci gaba da tsananta bincike za a gano ire-irensu masu tarin yawa a faɗin jihar Kano da ma dukkanin arewacin Najeriya baki ɗaya. Mutane suna nuna tsantsar rashin imani da nuna halin ko-in-kula da halin da 'yan uwansu talakawa suke ciki. Domin kuwa in dai ba tsantsar rashin imani ba ne ba wannan, babu abin da zai sa kayan abinci sun fito ka siye su tirela-tirela ka kai sito ka ɓoye, ka bar mutane a cikin ƙaƙa-ni-kayi da halin yunwa da fatara. Kuma a hakan kana kiran kanka a matsayin cikakken musulmi. Ko da ma in ana maganar tausayi, shi tausayi ya kasance za ka iya samun tausayi a gurin musulmi da wanda ma ba musulmi ba, domin kuwa tausayi wata halitta ce da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake sakawa a cikin zuciyoyin bayinsa wanda ba kowa yake sakawa ba. Za ka iya samun musulmin da ba shi da tausayi, za ka iya samun wanda ba musulmin ba ma yana da tausayi. Hakan dai duk zai iya faruwa. A halin da ake ciki na tsanani da fatara, Bankin Duniya ya fitar da wani rahoto wanda ya girgiza hankalin mutane, ya bayyana ɓangarorin da za a samu yunwa da fatara faɗin Najeriya da kewayenta. Ku biyo mu domin jin jerin nahiyoyin da za su fuskanci wannan ƙalubale wanda ba ma fatan abin da Bankin Duniyan ya hasaso ya tabbata a kan waɗannan bayin Allah 'yan uwanmu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo musu sauƙi da tarin arziki, ya kuma yaye wannan masifa da ake ciki. Yankunan da Bankin Duniyan ya hasaso da cewa za su fuskanci mummunan tsanani da yunwa su ne Adamawa, Borno, Kaduna, Katsina, Sokoto, Yobe da kuma Zamfara. To waɗannan su ne jerin nahiyoyin da Bankin Duniyar ya fitar da sanarwa cewa in har mahukunta ba su farga ba sun yi abin da ya kamata, waɗannan yankunan za su shiga mummunan yanayi wanda ba ma fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa su fuskanci wannan al'amari. Kullum roƙonmu da fatanmu shi ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo sauƙi. Dukkanin shugabannin da suka kasance ba su da tausayi da tausayawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya maganinsu, ya musanya mana da waɗanda za su yi adalci, za su tausaya wa al'umma, za su yi abin da ya dace kuma za su sauke haƙƙoƙin da ya rataya a.